Wato babu wanda zai fara faɗuwa irin Tinubu. Bari in nuna maka, in dai alƙalma kake so ka gana wannan abu. Ka je, na yi maka imani, kashi 75 na mutanen Arewa ba za su zaɓi Tinubu ba.
To wa za su zaɓa?
Na tabbatar maka za su zaɓi Atiku. Kashi 75, ka je ka duba alƙalman zaɓen da aka yi da, sai ta ƙaru ta Atiku. Kwankwaso da kake gani ya fito, kar ku yi tunanin abin da ya faru a Kano. Kano da Kwankwaso ke nema, amma yau wani Peter Obi shi ke nema. Ka san mutumin Kano, mutumin ne mai addini, mutumin ne mai lissafi, mutane wanda suka san ya kamata. Ka bar maganan kana ganin masu jan hula, jan hulan nan su guda nawa ne? A 'yan dangwale Allah ya yi su da yawa. A su masu jan hula, su masu bin siyasa ne. 'Yan siyasa ne duk masu jan hulan da ke gani da zai samu ka jan hula a Kano, kaf ɗinsu ba su wuce 50,000.
'Yan Kwankwasiya?
Gabaki ɗaya wanda zai sa maka jan hulan nan yana Kwankwasiya, in za ka tara su duk Kano yau, su ɗin ba na gaya maka suna da iyali, amma dukkan su ba sa wuce 50,000.
Amma ko a ƙaramar hukuma guda akan ga sun tara ya fi haka.
A kawai kallo kake, duk inda mutum 3,000 suka zo da nan, wannan ƙaramin hukuma, wannan ƙaramin hukuma, ai ana meeting ko ana wannan ba, ai akwai agaji da ake zuwa da ƙananan hukumomi na kusa kusa. Duk inda mutum 3,000 suka taru, ai sai ka ganta kamar wani abu ne.
Ya Kwankwaso ya samu ƙuri'a kusan 100,000, ana magana kusan miliyan dai a zaɓen 2023?
Saboda ai ba 'yan Kwankwasiya kaɗai suka yi zaɓe ba, mutanen Kano suka yi zaɓe. Ka gane bambancin 'yan Kwankwasiya da mutanen Kano. Ai ba 'yan Kwankwasiya kawai aka bar su su je su yi zaɓe ba. Zaɓe ta gama gari ne. Yanzu dan ina Kano, kaga zan je zaɓe, ni ɗan Kwankwasiya ne, dan na zaɓi Kwankwaso, ai ba ni ɗan Kwankwasiya ba ne. Kawai gani nake killa ya dace, amma ba dole ne ya zama ɗan Kwankwasiya. Amma in ƙarya nake, duk ɗan Kwankwasiya ya je ya rijista da NIN ɗin shi da komai, asalin ɗan Kwankwasiya su guda nawa ne? Ai yanzu duk 'yan Kwankwasiya suka yi rijistar NDC ko? To ka je ka duba rijistar NDC, mutum nawa ne da aka yi zuwa yau? Kaga 'yan Kwankwasiya ne sun kai 50,000 ɗin? Ka hito da alƙalmar zaɓen ka gani. So saboda haka kaga akwai wannan. Akwai na biyu, Tinubu, ko kana so makin da zai rage mai ƙuri'a, ko da daga kashi 10 ne a cikin ƙuri'an ƙasar Yarbawa. Ka tuna Peter Obi ya kada shi har a Lagos, kuma abubuwan nan ba sun canza ba ne, sai dai su musguna mai Yamurai su hana su hitowa zaɓe, yadda ake ma Yamurai a South Africa, killa badan su ganta a Lagos. Ka gane? Jonathan zai riƙe ƙuri'an 'yan South South. Saboda ina son gaya maka, Tinubu in bai aniya ba, na biyu ma ba zai zo a zaɓen ba, in dai zunzurutun ƙuri'a ne. Ka je ka tambayi, akwai ministocinsu da wasu muna magana da su da komai. Za ka ga sun nuna maka ya za a yi su zo zaɓe, ya za a yi su faɗi a zaɓi Tinubu a Arewa. Duk wanda za ka yi magana, manyan 'yan siyasa nan muna magana. Kuma ko a APC, ina so in tabbatar maka, ka san dai na san APC, na yi zama cikinta, manyan su zan yi magana da yawa suna ciki. Wallahi ina gaya maka, wasu ma suna da ticket, za su ce mun su ba za su iya tallan Tinubu ba, saboda sun san in suka yi su ma ba za a zaɓe su ba. Saboda ai kowa ɗan Arewa, tun daga manomi har lebura har ma'aikacin gwamnati har irin wanda ake cewa middle class a Arewa, sun san ɓannan da Tinubu ya yi da kuma koma baya da suka samu. Saboda haka Tinubu baya cikin ma, in dai ƙuri'a ne, in dai ƙuri'a ne, ba shinkafa ba ma su fara raba raguna. Ina tabbatar maka, in dai ƙuri'a ne, Tinubu ko na biyu ba zai zo ba a lissafin siyasar na yau.
Gwamnati da gwamnoni.
In ka ce ƙarfin gwamnati shine ta kwata da ƙarfi, shi kuma ban iya ce maka ba zai iya faruwa ba. Ya rage in sun karɓa, mu 'yan Najeriya mu ga mun bari, wanda kuma ni na sani in Allah ya so ba za mu bari ba. In sun ga dama sai su kama musu yanke ko su kama musu kulle, amma lalatar zaɓe, in muna raye, in Allah ya so za mu yaƙe ta, don ita ce za mu yi in Allah ya ga dama ya samu aljanna, saboda mun bi hakkinmu. Ba kuma za mu yaƙe ta da makami ba ne, a'a, za mu yaƙe ta da bibiyan ƙuri'a ne har inda.